An ga ilimi ya zama a ce a manzilansa wajibi ne, ko kuma a ce farilla. Kamar yadda sallah take farilla, to neman ilimi ma haka yake farilla, zurfafawan ma haka yake. Kamar inda sallah take wajiba, haka neman ilimi yake wajibi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa talabul ilmi faridatu ala kulli muslim wa muslima. Neman ilimi farilla ne. Kuma akwai hadisin da Imam Sadiq alaihi salam yake cewa neman ilimi shi yafi aujaba min ɗalabil mal, ya fi wajabta a kanmu da neman kuɗi. Anda muke ganin inda muke neman kuɗi, maza da mata ma ido a rufe. In ka samu wannan yau kai ne ka mallaki naira, gobe ƙoƙarinmu mu samu 100, 100 ka mallaki 100 gobe, haka dai haka dai. To ilimi shine ya fi wajabta akan mu neme shi bil haƙƙi da gaskiya akan wannan kuɗin da yanzu shi muke nema ido a rufe, ko ba a lura ba. To kamar ma yadda aka ga bawa wannan nusus na sai hafizahullah, Allah ya ƙara musu kariya ya gaggauta cika musu buri. Kullum abin da suke shajja'a mu a kai kenan, neman ilimi. An ce kana da matakin ilimi, alal misali a ce sanawiya, to ka ƙara gaba. In ka je gaba ma ka zama kana da digiri, in kana da digiri ma ka ƙara gaba, haka dai haka dai haka dai. Kuma kamar in muka duba maganar zurfafa ilimi, neman ilimin nan yaushe ne ake fara shi, yaushe ne ake ƙara shi? Ba a ƙarewa neman ilimi. Kamar yadda ibada ba a gama ibada, haka ilimi ba a gama neman ilimi. Ana neman ilimi ne tun daga tsumman goyo zuwa kabari, minal mahadi ilal lahadi. A gurguje kenan, ilimi yana da falala wanda yana da tunkarar falala da darajoji wanda ba za a kidantawa ba. Sai mu je kamar a ce an ce ta kowane fuska. Idan na duba maudu'in da aka ce kowane fuska, ana nufin kamar a ce ilimin addini ko a ce ilimin da za a yi na zamani. Sai hafizahullah yana gaya mana cewa ilimi abu ɗaya ne. Dukkan wannan ilimin, ilimin addini ne. Idan muka duba a littafin masu magabata, littafi da aka yi magana akan ilimi, za a ce an raba ilimi gida huɗu. A ce ilimin da yake na duniya da ilimin da yake na lahira. Ilimin da yake na duniya, a ce kaman akwai ilimin da yake na kwamfuta, ilimi da yake da na lafiya. Sannan an zo na addini, sai a ce ilimin da yake bizatihi, wanda shi wannan ilimin kamar a ce fiqhu, tauhidi, za ka san shi ne saboda kai aiki da shi, mu yi aiki mu bauta wa Ubangiji, sallah. Ba.